Tsayuwa Umma ta yi da ƙyar ta iya tattaro yawu ta haɗiye a maƙoshinta ta ce, "Malam ya rasu?" Gyaɗa kai Isiyaku ya yi yana sauke kansa ƙasa, saboda babu abin da zai iya cewa shi ma, tunda mutuwar Malam ta dake sa, don mutumin arziki ne mutumin jama'a. Zubewa Maryama ta yi a ƙasa tana neman somewa. Suka yi kanta Isiyaku na zuba mata ruwa. Suna ba su haƙuri saboda take kowannensu ya rikice da kukan tashin hankali da firgici mai tsanani. Zainab kuka take yi sosai mai sauti, saboda asirinta ya fi na kowa tonuwa, rasuwar mahaifinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yaɗa rasuwar Malam ɗin cikin anguwa da 'yan uwa da abokan hulɗa. Take aka fara shigowa ana rarrashin su Umma da ke kuka kamar rayukansu za su fita. A hakan aka yi jana'izarsa aka kai sa makwancinsa. Alhaji Barista Asad shi ne kusan jagoran zaman gaisuwar Malam ɗin, tunda shi ne tamkar ɗansa yanzu, tunda bai da ɗa namiji. Haka ma ba wasu dangi sosai da za su zauna. Haka aka share zaman makokin tsayin kwanaki 7, Zainab na cikin ƙunci da rashin walwala. Gaba ɗaya ta sake zama wata shiru-shiru, ba ta magana. Abinci ma sai an matsa mata take iya cin kaɗan ta ce ta ƙoshi. Ba ta da aiki sai na kuka, duk idanuwanta sun zurma ta fita a hayyacinta gaba ɗaya. Ga rashin mai rarrashi, ga rashin gata da ke kewaye da ita. Dama 'yan zaman makokin ne ke jan ta a jiki da ba ta baki. Yanzu an watse, babu kowa, daga ita sai su Umma. Da sam ba sa bi ta kanta, su ma ta kansu suke yi. Tunda rasuwar ta shafi kowannensu ba ita kaɗai ba. A hankali lokaci ya ja har aka yi kusan wata 2 da rasuwar. Dama bikin Maryama ɗin an ɗaga sai Umma ta fita ta kaba. Don haka tuni kowa ya ci gaba da rayuwarsa. Bai bar musu gadon komai ba sai na gidan da suke ciki. Wanda ba wani gida ba ne babba, ɗan madaidaici ne kuma ba ma ginin zamani ba ne. Zainab ta ci gaba da zuwa makaranta da yake daman ta gwamnati ce, ba ta da wata wahalar sha'ani. Kafin daga baya ko sati ba ta yi da komawa makarantar ba Alhaji Asad ya sauya mata makaranta zuwa wata private school mai kyau da tsada. Rayuwarta a yanzu ta koma tamkar mara komai da kowa, tun da dama Abbansu shi ne abokinta da take iya zaunawa su yi fira da dariya, ya ji damuwarta da duk abin da take ciki. Yanzu duk ba mai mata wannan. Don haka a hankali dole ta yi ƙawa ɗaya Nabila a makaranta, wadda da ita kawai take yin 'yar fira yanzu. Dukkanin nau'in bauta na aikin gidan sai ya sake rataya a wuyanta. Musamman da bikin Anty Maryama ya gabato, ga shi dangin Umma wasu tun rasuwar Abban suna gidan. Hatta girkin abincin yanzu Umma ta fara horar da ita akan yin sa, har ma da sakar mata gaba ɗaya. Tun tana yi Maryamu na kushewa ba ta ci har hannunta ya nuna a iya girkin. An fara bikin Maryama gidan ya cika da dangin Umma da wasu tsirarraku daga dangin mahaifinsu da suka zo daga ƙauye. Kuma a hakan har aka yi aka gama babu ma wanda ya yi noticing ɗinta a matsayin ƙanwar amarya. Ko da yaushe tana cikin aiki da aike, don haka har aka yi aka gama ko zanin sabuwar atamfa ba ta samu wanda ya bata ta ɗaura ba. Sai dai bayan bikin Umma ta bata kala huɗu a cikin tsofaffin kayan Anty Maryama ɗin, wanda sun yi mata yawa sosai. Sai da Umman ta bata 300 ta kai aka rage mata take sakawa. Da yake kayan Anty Maryama ɗin duk masu kyau ne, saboda Umman da kuma Alhaji Asad da ya tsaya mata. An gama bikin ne cikin kwanciyar hankali da bushasha, don harkar ta masu arziki ce sosai, kuma ya sakar musu naira sun yi yacce suke so. Dangin Umma 'yan Cameroon ne dama kuma duk wata riyar kuɗi sun iya. Don haka kuɗi su ma suka haɗa sosai suka yi mata wasu abubuwan na fita tsara, duk da babu abin da Barista Asadullahi ɗin bai yi ba. Amarya Maryama ta bar gidansu ta tare a gidan mijinta. Aka bar daga Umma sai Zainab, wacce tun yanzu ta fara hango wa kanta garari, saboda rashin sanin sai me kuma nan gaba. Wata 5 da yin bikin Maryama, Zainab ta shiga SS1. A lokacin kuma Allah ya ba ta ikon saukar hizifi 30 na Alƙur'ani. Daga nan zuwanta Islamiyya ya fara ƙaranci sosai, saboda ayyukan da suka yi mata yawa na gida.
Barin Maryama gidan maimakon ya sa Umma jan ta a jiki ko yaya ne, da kuma samun sauƙin ayyuka, sai hakan bai samu ba, don kuwa Umma tsakaninta da Umman umarni da aiki ne, sai aikenta da take yi kamar injin. Sam duk nisan anguwa yana da wuya ta ba ta kuɗin mashin ko a daidaita, da ƙafa take zuwa wani lokacin. Idan nisan na da yawa sosai shi ne za ta ba ta kuɗin zuwa ta dawo da ƙafa. Ta riga ta saba aikin, ba ya ɓata mata rai. Haka ma ba ta jin ƙyashin yinsa. A kan lokaci take yin komai tun da safe idan ta tashi. Aiki ne kamar jaka, sai dare take samun damar kwantar da kafaɗunta ta ji sanyi-sanyi a jikinta. Shara, wanke-wanke, wankin kayanta da na Umman. Girki da sauran ayyukan komai ita ce. Hatta yankan farcen Umman ita ce take yi mata. Duk ƙarshen sati tare da tsifar kai, don ma ba ta iya kitso ba, da ita ce za ta yi mata har shi ɗin. Duk wannan bautar ba ta jin haushin Umma, saboda ba ta rasa ci ko sha ba. Haka ma suturar sakawa ana ba ta kwancen Maryama ta rage. Ga karatunta tana yi, Alhaji Barista ya ɗauke nauyin komai nasu. Babu abin da suka rasa na jin daɗi, duk da ita 'yar kallo ce kawai. Dangin mahaifiyarta mutum ɗaya ya taɓa zuwa duba ta sau ɗaya daga ƙauyensu. Ko da ya ga alamar ba ta da gadon komai da mahaifinsu ya bari aka raba sai ya tattara ya yi tafiyarsa, ba tare da ya sake waiwayo ta ba. Don haka ita ma ba ta san ina suke ba, bare inda za ta same su. Ko ta sani ba ta da ikon kanta, sai abin da Umma ta zartar a kanta. Maryama na cika wata 7 a gidanta ta samu ciki mai tsananin wahalarwa da laulayi mai wuya. Don haka hankalin Ummanta ya tashi, don kuwa tuni aka kwantar da Maryama ɗin a asibiti. Ga shi ba sa gari ita da mijin nata, suna Abuja. Don dawowarsu daga Umara kenan suka tsaya Abuja suke hutawa kafin su dawo. A wahale ta yi sati ɗaya a asibitin, suka sallamo ta suka tattaro. A ranar suka biyo jirgi suka iso gida. Dawowarsu da washegari Umma ta tafi dubo ta. A can ta wuni, don haka sai kusan dare ta dawo gida. Lokacin Zainab ta gama zaman jira a tsakar gidan har ta shige ɗaki bacci ya ɗauke ta. Rashin lafiyar Maryama ya sa komai ya rikice a gidanta. Ga shi masu aikin ta biyu duk ta kore su saboda rashin tarbiyya da natsuwarsu. Ga shi Alhaji Asad mai ilimin addini ne sosai. Kuma har lokacin duk bayan sallar magariba zuwa isha'i karatun addini suke yi sosai shi da malamansa a harabar gidan. Wani lokacin kuma a masallacin ƙofar gidan. Don haka idan aka yi sallar magariba ba mai iya shigowa gidan sai bayan isha'i. Ayyukan gidan da na rashin lafiyarta suka taru suka cakuɗe. Ga shi lafiyayyen abinci ake fiddawa idan sun gama karatu shi da malamansa su ci a can. Don haka ba shiri ta kira Umma akan a nemo mata wasu masu aikin. Kafin ma a samo masu aiki sai ga ta an sake kwantarwa a asibiti. Dole Umma ce ta je ta yi jinyarta a wani babban tsadaddan private hospital. Alhaji Asad ya rinƙa zuba kuɗi sosai ana kulawa da matarsa, wadda ita ma yanzu ko'ina Hajiya Maryama ake kiranta da shi. Kwanciyar Maryama asibiti ya sake tsananta ayyukan Zainab, saboda ita ce take abincin safe direba ya zo ya ɗauka. Haka ma ta yi na rana, haka ma ta yi na dare. Tun shekarunta ba su gama kaiwa ba ta iya kusan komai daidai gwargwado. Ranar da aka sallami Maryama suna kawo Umma gida ba su wuce ba. Ta saka Zainab haɗa 'yan kayanta ta saka ta bin su. Saboda ayyukan gidan Maryama ɗin da kuma kula da cimar Maryama da ke ta fama da laulayin zaɓar abinci. Zainab ba ta da zaɓi ko ikon kanta, sai yanda aka yi da ita. Don haka jiki ba ƙwari ta ɗebo 'yan kayanta da ba su fi kala 5 ba ta fito ta bi direba zuwa gidan Maryama da ba ta taɓa zuwa ba. Cikin wata lafiyayyiyar mota baƙa da ta gama ɗaukar sanyin AC. Babban gida ginin masu arziki na zamani sai ɗaukar ido yake yi. Ga masu gadi har biyu a gidan, nan Zainab ta ga sun shige. Ta tabbatar da nan ne gidan 'yar uwarta Maryama. Don haka ba ta wani ƙure ko'ina da kallo ba, ta sauke kanta tare da sauke numfashi. Saboda duk wani abu da ya shafi Maryama baya-baya take yi da shi. Tare da natsuwa, saboda yadda alaƙarsu take, sam idan ba gaisuwa ba babu abin da Maryama take yi da ita.
Don haka ko yanzu ɗin ma sanyi jikinta ya yi, tana tsore-tsoren idan Maryama ɗin ta san da zuwanta da Umma ta saka. Har ƙofar shiga babban falon da zai sada ka da cikin gidan ya kai ta ya bubbuga ƙofar tare da juyawa ya bar gurin. Yana barin wurin wata dattijuwar mai aiki da aka kawo wa Maryama daga gidan Hajjar Alhaji Asad ta buɗe ƙofar tana kallon Zainab. Da a ɗan fisge tana ɗibar kama da Maryama. Amma ba a ganewa kai tsaye. Shigowa suka yi bayan Zainab ta gaida matar kanta a ƙasa. Babban falon alfarma ne da kusan babu abin da ya rasa na tsarin gidajen masu kuɗi. Sanyin AC da ƙamshi ta ko'ina tashi yake yi. Don haka sai jikin Zainab ya sake yin sanyi. Don kwata-kwata rayuwarta ba ta taɓa zuwa irin wuraren nan ba. Can hanyar kicin aka nufa da ita. Matar ta ce ta jira ta a nan, bara ta je ta sanar da Hajiya Maryama ɗin. Sai da Zainab ta yi kusan mintuna 20 a gurin kafin Maryama ta fito sanye cikin wata maroon jallabiya. Fuskarta da fatarta sai sheƙi suke yi, ta yi haske sosai. Ta ƙara wani irin lafiyayyen kyau da ƙiba. Duk sai ta sauya wa Zainab ɗin kwata-kwata kamar wata Balarabiya. Saurin sauke kai Zainab ta yi cikin girmamawa ta gaida ta tare da yi mata sannu da jiki na rashin lafiyar da ta yi. A kasalance cike da mamaki Maryama ta amsa tare da kallon Karima ta ce ta wuce ta ba su wurin. Maido kallonta ta yi kan Zainab da kayanta cikin rashin son ɗaga murya ta ce, "Ke da waye kuka zo? Ina Ummar?" "Umma tana gida, ita ce ta ce na biyo wanda ya kai ta gida na zo nan." Shiru Maryama ta yi tana tunanin me Umma ke nufi da hakan. Don haka sai ta juya ta nufi falonta don kiran Umman ta ji me ke faruwa. Umma na ɗaukar wayar kai tsaye ta ce, "Me Zainab za ta yi a nan da kika aiko ta? Gani na yi masu aikin nan idan aka biye halayensu haka za ki yi ta canzawa. Ba tare da kin samu yadda kike so ba, ga shi kina fama da laulayin nan. Gwara ita ɗin da take 'yar uwarki za ta miki duk yadda kike so, an huta da neman kowace mai aiki. Zainab za ta iya duk wani aikin gidan." Cikin tare zancen Umman ta ce, "Umma kin san aikin gidan nan kuwa ina za ta iya sa? Kina ganin girman gidan nan ko shararsa za ta iya? Ga aikin abincin dare da ake fitarwa, karatun Asad da malamansa. Haka ma Umma zagin mu za a yi a ce mun maida ta 'yar aiki. Duk da bayan wannan sam ba na buƙatar ta kusa da ni Umma, kin sani ba na so." Cikin takaici Umman ta ce, "Duk wanda zai yi magana ya yi a bayana ba dai a gabana ba, don ko babu mai iko da ita sai ni. Ni ubanta ya bar wa amanarta, haka ma akwai wanda ya taɓa damuwa da ita ko kulawa da ita ne bayan mu ɗin? Idan ba mu ƙaru da juna ba to me amfanin riƙon nata da na yi? Rashin buƙatar ta a gidanki kuwa haƙuri za ki yi ta zauna. Don ita ce kawai za ta yi miki aiki yadda kike so ba ƙirsa ko ba komai. Ai mijinki ne mai biyan kuɗin karatunta. Don haka ku ma kwa fanshe guminku a nan." "Umma to ke kuma wa zai dinga yi miki ayyukan da take yi ɗin?" Sai a lokacin Umma ta sauke numfashi tana tausasa murya ta ce, "Maryama, ko jiya da muka yi magana a asibiti na sake maimaita miki cewar Cameroon zan koma can gida cikin 'yan uwana. Tunda ba ni da kowa a nan, kuma dai tunda ba aure yanzu nake yi ba a nan ɗin gwara na koma can ɗin cikin dangi. Shi ya sa ma na sake yanke shawarar kawo miki Zainab ɗin nan. Don kin ga ba zan ɗauke ta na je da ita ba a can. Idan dangin mahaifiyarta sun sake zuwa ki miƙa musu ita. Idan ma ba su zo ba tana samun miji kowane iri ne aura mata ta je nata gidan mijin kowa ya zauna lafiya shi kenan." Shiru kawai Maryama ta yi saboda ba ta san abin da za ta ce ba. Don haka suka yi sallama kawai ta fito kai tsaye ta sa Inna Karima ta kai Zainab ɗan madaidaicin ɗakin da ke hanyar kicin, wanda masu aiki ya kamata su zauna a nan. Amma Maryama da yake ba ta son ƙazantar masu aiki ɗakin yana nan sabonsa. Babu mai aikin da ta taɓa zama a cikinsa, komai nasa na nan sabo. Masu aikin kuma ɗakin boys quarters take kai su, don ko Inna Karima a can take yanzu hakan. Ɗakin da aka ba wa Zainab ƙatuwar katifa ce a ciki sabuwa da wardrobe. Sai madubi da toilet mai girma, sai kuma zanin gado har biyu da daddumar sallah da fanka ƙarama ta tsaye. Saboda gidan ko'ina POP ne, don haka AC ne a ko'ina banda ɗakunan masu aiki. Inna Karima ta nuna mata ta saka kayanta cikin wardrobe.
Inna Karimar ce ta shimfiɗa mata bedsheet a katifar da kanta ta kuma share mata ɗakin ta yi mopping. Tare da wankin toilet ɗin da yake tamkar ɗakin wani basarake saboda kyansa da girmansa. Duk aikin da Inna Karima ta yi mata ta yi mata ne don ta ga yadda ake yi ta koya tun yanzu ɗin. Don a ɗaukar ta sabuwar mai aiki ce aka kawo wacce za ta karɓi ragamar tsaftace ko'ina. Ita kuma ta ji da girkin gidan. Duk aikin da Inna ta nuna wa Zainab ɗin ta gane tun da dama aikin wahala shi ne rayuwarta, ba wai sabon abu ba ne. Kicin ta kuma janta, can ma ta nuna mata yadda za ta yi wanke-wanke a kicin ɗin tare da tsaftace sa. A taƙaice dai tun da Zainab ta iso gidan a ranar ba ta zauna ba sai dare saboda aikin da aka fara tarbarta da shi. Ga shi ba ta kuma ganin Maryama ba sai dare da ta fito ta ce Zainab ɗin ta dafa mata ruwan shayin da take dafo musu da suna asibiti. Inna Karima ce ta kunna wa Zainab ɗin gas ta dafa mata aka bata. Inda ta juye mata ta kai mata kafin suka kashe komai tare da rufewa. Ita da Inna Karima kowa ya nufi makwancinsa. Sallar isha'i ta yi ta kwanta, take bacci ya ɗauke ta. Don dama ita da ta kwanta sai bacci, saboda aikin da take wuni yi, jikinta a gajiye yake ko da yaushe. A gida a kan tabarma take kwana, sai da Maryama ta yi aure Umma ta sai da katifar Maryama babba, ta siya mata wata 'yar yaloluwar katifa da ta gama siɗewa. Amma daɗinta take ji ko a hakan ita. Ganin wannan babbar katifar bai sa ta hau a kai ba ta kwanta saboda gudun laifi ko zaƙewa, da kuma shakkar yi wa Maryama laifi. Don haka a kan tiles ta shimfiɗa daddumar sallah ta yi kwanciyarta har safe. Ƙarfe 7 Inna Karima ta zo ta tada ta suka fito don fara aikin gidan. Shara ta fara mai kyau da goge-goge. Ta goge komai cikin tsoro-tsoron kada ta fasa ga jikinta da ke faman 'yar rawar fargaba. Kada ta yi wa Maryama laifi da yanayin aikin. Fes ta yi wa ko'ina, sai dai kam yau sai da bayanta ya amsa wahalar aikin da ya bambanta da na gidansu da ta saba.